Baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe. Haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
A kafta!
Ku shirya, yau za mu yi wata magana mai matuƙar muhimmanci da ku. Wai kun san me yake faruwa kuwa? Zan gaya muku, amma gaskiya mutane sun yi kaɗan, saboda haka sai kun kira mutane da yawa.
Pinky, Pamma, Babali, Labali, Sweetie, Tinni, Dugubudo.
Yanzu ya zaka ji idan aka zagi ƙasar Indiya? Ya haƙuri, ya haƙuri, ba zagin ku zan ba. Kawai zan yi magana akan abin da ya shafi ƙasa ne. Yanzu a sashenmu, ko in ce a arewa, an mayar da mutum kamar dabba. Haka kawai ake kawo mutum a yanka shi, ko kuma a kawo mutum a harbe shi.
Kamar na taɓa ganin irin haka a cikin wani fim fa.
To mu ba a fim abin yake faruwa ba. Haka kawai sai a kawo mutum a yanka shi, ko kuma a kawo mutum a harbe shi. Kuma ka san abin haushin? Shugabanninmu suna gani. In dai fusata ce, kullum mu ma muna fusata. Amma har yanzu mun ƙi ganin wancan.
Kar ka ɗau abin da zafi mana, ina da shiri a ƙasa.
Shirin ka na me? Ai arewa ba abin da bamu shirya ba. Mun shirya waƙa, mun shirya fim, mun shirya comedy, amma har yanzu shugabanninmu suna gani ana kashe mu amma sun yi shiru.
Wata fansar sai gobe ga Allah.
Ni dai yanzu zan faɗi kalmar da ba a taɓa faɗa ba game da shugabannin Najeriya.
Don Allah kai haƙuri.
In yi haƙuri, wallahi sai na faɗa, ai ba zagin su zan yi ba. Ni dai ina zargin shugabannin Najeriya, wallahi tallahi ba su yadda za a yi tashin alkiyama ba.
Kwarai da gaske.
Iyazu billahi.
Arewa na kuka ana zubar da jinin mu, ana kashe al'ummar mu, ana kona dukiyar mu. Baba, don Allah a duba mu, baba, don Allah kare mu, baba, ƙoƙarin ya dan karu, baba.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ina ɗauke da wani saƙo mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar daɗi a wajen matasanmu. Ina matasa wanda suke so su yi kuɗi? Ina matasa waɗanda suke so su samu mazajen kuɗaɗe a YouTube? Ina matasa waɗanda suke so su dinga yin comedy? To ga dama ta samu. A kamar yadda ake yawan gaya min, mutane suna so su dinga yin irin comedy da nake yi, ko kuma suna so su dinga yin comedy ko ba irin wanda nake yi ba. Yan baba, na gaji da jin wannan shirman nata.
Na san ba ke da haƙuri.
A na ga alama.
Ratsa cikin gari na zaɓo hirgegiya.
To na buɗe wata sabuwar hanya, ko in ce sabuwar hanya wadda za ku dinga yin comedy wanda ya fi na kyau. Eh mana, wanda ya fi na kyau, kuma za ku yi shi, duniya za ta kalla, za ku samu subscribers, za ku samu viewers, za ku samu masoya, za ku samu duk abin da kuke so. To wannan abu ya yake? Kai ma Salman Khan, ina tambaya wajen ka.
Harbota.
Kai ma wai an ce kuna rigima da Shahrukh Khan ko?
Ka jefa wata tambaya ta kai tsaye.
To ka nuna mana hujja mana miyata. Mutane suna cewa suna so na koya musu irin yadda nake gudanar da comedy na, har mutane suke ganin comedy na yana burge su. Ya nake yi wajen ɗauka, ya nake yi wajen editing, ya nake yi wajen kaza. Shin za mu iya haka? Za ku iya. Yadda za ku iya shine, na buɗe wata sabuwar hanya wadda za ku bi ku samu cikakken ƙwarewa, ku samu cikakken iya aiki a wajena. To ya abin yake? Duk wanda yake so na koya masa yadda ake editing, na koya masa yadda ake acting, na koya masa yadda ake comedy interview irin nawa, in koya masa komai da komai, to kawai mun magana a WhatsApp a wannan number da take nan. Ina fatan kun ga number. To ko daga ina kake, kai mun waya, ka kira ni, ko kuma ka yi magana a WhatsApp. Amma fa iya magana wannan abin da na faɗa, iya magana kana so ka iya comedy interview, ka yi mun wata magana bayan wannan. Yawwa, ni kuma zan gaya ma yadda tsare-tsaren yake, yadda za a yi ka samu cikakkiyar kwarewa, yadda za a yi ka iya editing, ka iya acting, ka iya jawo hankalin mutane. Duk wasu sirrikan comedy da wani comedy interview da wani waye zan ba ku. Zan ba ku shi kuma zan koya muku shi har sai kun kware da kanku, kun ce kun iya, kun yi, mutane duniya suna kallon ku. To wanda yake buƙatar dai wannan dama, na gaya muku ƙofa a buɗe take, kawai ya kira ni a wannan number ko kuma yi magana a WhatsApp a wannan number da take kan bidiyon nan. Yau so nake mu tattauna da ku kan abin da yake damun Kannywood. Ko kuma ba da ku ya kamata mu magana ba.
Adam Zango, yau ga Salman Khan na ɗauko. Ina so ka gaya mana wai me yake damun Kannywood?
Abu ɗaya ne kawai zan faɗa.
Jama'a da yawa za su tambaya su ce, ina za mu zo mu same ka, ta ina za mu iya? Ba haka bane. Kana kwance a ɗakin ka zan koya maka yadda za ka yi komai da komai, kuma ka iya, kuma ka ƙware, kuma ka dinga yi, ka dinga ɗora a YouTube, mutane su dinga kalla, kana samun mazajen kuɗi. Yauwa, duk wanda da yake buƙatar wannan garaɓasa, ƙofa a buɗe take. Na gaya muku, ya yi magana a wannan namba da take kan bidiyon nan. Masoya, na gode.
Tsaya da kyau, aikin banza. Tambayar ka na yi, wace doka ta ce dole sai na soka?
Babu.
Shi kenan. Kana cin abinci kullum? Ka amsa min na tambaye ka, kana cin abinci kullum?
Eh.
Bakar fata, muddin kana gidana to lalle ka sa yallaɓai a ƙarshen amsar ka a gare ni.
To yallaɓai.
Kana ci kullum?
Eh yallaɓai.